الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا الأمة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, kamar yadda ya ba mu ikon dawowa cikin wannan majalisi mai tarin albarka na karatun hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam daga babban littafi na Muwatta, daga babban imami jagoran musulunci Imam Ahmad, Allah ya ƙara masa, Imam Malik, Allah ya ƙara masa yarda. A muna babi na shida, babul qira'ati fil maghrib wal isha, inda mun tsaya a hadisi na
An kai ƙarshen babi. A ba kai ba, an ce za a ce.
To, sanarwa yau da Allah karatun kila ina ganin babin nan za mu tsaya sai mu ansa tambayoyi kila wanda muka ɗan rarrage su, saboda in mun shiga ɗin nan muku na kakanninmu za mu kwana a dauji. Ko? Haka ake mana a makarantar allo? Sai ka kwana inda ba aya ba, ka kwana a daji. To kada mu kwana a daji mu ma, sai mu tsaya a daidai kan wannan. In Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu shiga kan. Tunda na ga kaman karatun namu yana tafiya ko kwana biyu ne mai babi ɗaya ko kuma mai babi ɗaya ko? To Allah ya sa mu dace. Alfarman Annabi Muhammad. Malik ya ce wa hadathni an Malik an Nafi' anna Abdullah Ibn Umar كان إذا صلى وحده يقرأ في الأربع جميعا في كل ركعة بأم القرآن وسورة من القرآن، وكان يقرأ أحيانا بسورتين والثلاث في الركعة الواحدة من صلاة الفريضة، ويقرأ في الركعتين من المغرب كذلك بأم القرآن وسورة سورة. Wannan hadisi Imamu Yahya ya karɓo daga Imamu Malik, shi kuma ya karɓo daga babban malamin nan nashi Imamu Nafi, shi kuma ya karɓo daga Sayyiduna Abdullahi bin Umar. Ya ce inna Abdullahi bin Umar an samu wannan asar ɗin daga gare shi, kana idza salla wahdahu, idan zai salla shi kadai, kaga ba limami ba kenan, me yake yi? Yace yaqra'u fi arba'i jami'an fi kulli raka'atin, a cikin raka'a hudun gaba ɗaya yakan yi karatu a ciki. Yace kowanne yana karanta mata mai bi ummil qur'ani wa suratin min alquran, kowace raka'a yakan karanta Fatiha da mene da sura min alquran. Mun ji ɗaya. Sannan wa kana yaqra'u ahyanan bi suratayn, wani lokaci kuma watan a mai raka'a biyu na ƙarshe shi ma yakan karanta wani lokaci sai ya karanta musu raka'o'in da suke masu Fatiha, sai a ji ya ƙara da surori. Wasalati, shi kuma wannan a raka'a mai magariba ba na ɗaukan shi na ana yin Fatiha ba ne kawai, wani lokaci shi ma yakan karanta mishi mai sura. A shi ne malam ya ce fi raka'atin wahida min salatil farida, duka yana yin wannan a sallar raka da na sallar farida. Wa yaqra'u fi raka'atayn min al-maghribi, a kuma raka'a biyun sallar magariba, kaga mun dawo na farkon su kenan ko? Shi kuma me kazalika bi ummil qur'an, yakan karanta Fatiha wa suratin suratin, sannan kowanne zai karanta mata Fatiha da sura, Fatiha da sura. To Allah kun gane wannan hadisi? An gane? To wannan qira'a fiqhiyya kenan. To wannan hadisi, wannan asar an same shi daga wane? Daga Imam Yahya, ya karbo daga bijimin malamin sa Sheikhul Islam, wato shine Imam Malik bin Anas ridwanullahi alaihi. Imam Malik ya karbo daga wajen babban malamin sa. Addini da daɗi, malami ga malami, malami ga malami, ba a tasha ake ɗauka ba, a wayiwan ba a yi ba ya yiwan gari ka wayi gari kawai ka ce ka zama malami, a zo a ce wane ne kana magana akan addini, a ce a wajen wa kai karatu, mutane su ta saɓani. Baya yiwa. Dole addini ana ɗauka ne a wajen malami, a al'umma su tabbatar ma karatu kai an laƙana maka ilimi ne. Amma baya yiwuwa haka kawai ka wayi gari da saurare da wane ne, Haɗa can, haɗa can, ka wayi gari ka zo kana magana akan addini, barna za a yi ta yi akai akan masallah. Shi yasa Sayyiduna Abdullahi ibn Mubarak yana al-isnad min ad-din, laula al-isnad laqala man sha'a ma sha'a. Dole ko ka zo da ka faɗi wani abu addini ne, sai mun ji to waye koya maka wani, sannan wanda ya koya maka garantin malami ne ko kawai jaga-jaga ne, sannan kuma shi waye malamin shi. Sai mun dinga bincike a haka har mun ji ya tabbata daga sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haka ake mai ilimi. Shi sa ba a yin fatawa a zamanin da ilimi ke da ƙarfi, sai an ga cewa shin kai wane ne malaminka, sannan in ka yi fatawan waye koya maka, ina ka koyi tadrib akan fatawa. Haka musulunci yake, ba haka kawai ne a wayin gari a naɗa kai ba. Sai ka ga mutum yana magana, maganan shi kashi, in ka ɗauke shi a kashi 10, kashi 9 duka ɓarna, duka ɓarna a ciki. To ya kamata mu koma mu yi karatu, mu bi ilimi, mu bi malamai, sai mu zamo za mu iya yin magana a addini. Amma ka yi magana a addini ba a san malaminka ba, ba a san inda kai karatu ba, haka kawai a ruwa ne ka sha ka zama? La, baya yiwuwa. Addini ba kayan wasa ba ne. Ga dai a imma muna karanta su sama da shekara 1000, kalli yadda suke dukka komi sai an faɗa maka shi ma wajen malamin shi, kuma malamin nashi garanti wanda malamai suka yi ittifaki a malaman duniya aka karɓa addinin musulunci a hannunsa. To misali kai ka zo tagajan tagajan ɗinka, kai mukhtalafun fihi, malamin naka ma majhul. Kai duk wanda aka ce mishi garantin malamin ka ba a san shi ba, sannan garantin kai kanka inda kai karatu ba a sani ba, sannan waye malamin ka majhul, ba a san shi ba. Kaga wannan ba a maganar addini da wannan. Ina fatan an bayyana. To Allah ya sa mun dace, alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik ya ce ya karɓo, ya ji wannan daga malamin shi Imam Nafi, shi kuma ya ga ya ce lallai Sayyidina Abdullah ibn Umar, shi wannan tabi'i ne, ya ce lallai Sayyidina Abdullah ibn Umar kana idza salla wahdahu, idan zai yi sallah shi kadai, yaqra'ul arba'a jami'an fi kulli raka'a, yana karatu a raka'o'i guda hudun gaba ɗaya. To amma baka gani yana bayi ka shiga ciki. Ina fata an fahimta. To amma wannan a riwayan wannan Imamu Yahya kenan. To akwai kuma riwaya na riwayan Muwatta ta sayyiduna wannan Muhammad ibn Hasan Shaybani, babban almajirin Imamu Malik, sannan kuma almajirin Imamu Abu Hanifa, kuma malamin Imamu Shafi'i. Shiftar zai ya zauna ya karatu gaban Imamu Abu Hanifa, har ana ce mishi ma aboki saboda lizimtar Imamu Abu Hanifa da yi. Da Abu Hanifa ya rasu ya rasa ba wani wanda malam bai da wani malami a duniya, sai ya tattaro sai gaban Imamu Malik. Da ya naɗi ilimin, ya naɗi ilimin, da Imam Malik ya rasu yana komawa gida sai ya buɗe makaranta. Imam Shafi'i da ya gama karatu a gaban Imam Malik, da ya nannaɗa kayan shi, sai ya ga to ba inda zai, wani malami zai koma, sai ya koma wajen Muhammad ibn Hassan Shaybani. Shi yasa shi sai ka gan shi gashi ya ruwaito Muwatta, amma ba dan mazhaban Imam Malik ba, shi dan mazhaban malamin shi ne na farko, dan mazhaban wane? Abu Hanifa, shi ba Hanafe ne, amma kuma saboda adalci ya ruwaito muwaddan Imam Malik. Har malamai irin suka ɗauki Allama al-Muhaddith Sheikh Yahya al-Laknawi, mutumin Indiya ne, diyaru Hind, babban malamin hadisi ne, shi ma ba Hanafe ne. Indiyawa da kake ganin su, musulman su duk Hanafawa ne, musamman Imamu Abu Hanifa, suna da gudunmuwa mai girma a ilmul hadith. Ba wannan masu tsalle-tsallen ba ne a fina-finai kaɗai kuke kallon su, la, suna da garuruwa malamai sosai. Akwai wata gari a ciki ana ce mata Nadwa. Nadwan nan jigajigan malaman musulunci suka fitar. Akwai wani malami da na taɓa ganin sun an gabatar da shi bincike akan shi a Azhar, yana da sharhin Muwatta kawai, yana da wanda ya ma Muwatta wajen mai mujallabi 30. Mai mujallabi 30, mutumin Indiya. Kaga yadda suke da hadisi? Muwaɗan Imamu Malik ne ba, su Hanafawa ne, amma kaga yadda suke yi. To shi Yahya al-Laknawi ɗin nan allama yayi ma sharhin Muwatta ta riwayan Muhammad ibn Hasan al-Shaybani, yayi mata sharhi.
Tana nan yana kiran Ta'liqul Mumajjad. Ina da ita mai mujalladi 2 alagaftu malam a maktaba. Ina fata an fahimta. In ka ɗauka gashi matsala ce Imam Malik ya ruwaito, amma idan ya zo tattauna munakashin ta zaka ji ka koma fiqhul hanafi tsantsa, sai dai a can sai maka talmiyi malikiya ce. Ina fata an fahimta. A to shi wannan ya ruwaito wannan, me ya ruwaito mana a ciki? Shi Muhammad bin Hassan Shaibani da ya zo a nan yana maganar cewa shi sayyidina Abdullah bin Umar ya qara'u fil arba'i, ya ce fil zuhri wal asri. Kaga sai ya fassala mana a sallan azhur da la'asar ne, idan ya zo raka'o'in ƙarshe su ma yakan karanta Fatiha da sura a nan. Yace ga nan fi kulli raka'atin bi ummil qur'ani wa suratin min al-qur'an. Kaga sai karanta Fatiha da sura. Allah ya za a yi sallan azhur da gaba ɗayan su a karanta Fatiha da sura? Ba zai yi ba, ya taɓa ganin annabi ne yayi. Domin sai na Abdullahi bin Umar sahabi ne wanda ya shahara da shi, ko duk abin da ya ga manzon Allah yayi sai yayi. Allah to a nan menene mas'ala? Anan Imam Malik ya saba mishi a wannan mas'ala, domin shi Imam Malik ya saba mishi, sannan jumhurin malaman musulunci masu saba mishi a nan. Me dai dalilin Imam Malik da shauran waɗancan da suka saba mishi? Saboda riwayar hadisin da Imam Bukhari ya ruwaito na Qatada. Abu Qatada Allah ya kara masa yarda ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqra'u fi zuhri fi ulayayn bi ummi al-Qur'ani wa bi ummi al-Qur'ani wa sura. Kaji magana na farko. Sannan ya ce wa fil akhiratayn bi ummi al-Qur'an wa yatulu fi awwaliha ma la yatulu fi thaniya. Wannan hadisi ne a cikin Sahihul Bukhari. Yace manzo Allah yanda yake sallan shi yana kara a raka'a biyu na farko na sallan azhur yana karanta Fatiha da sura, amma a raka'a biyu na ƙarshe yana karanta Fatiha ne kadai. Sannan idan ya zo sallan raka'an farko na kara wanda yake karanta Fatiha da sura ta kan fi tsawo, na biyu ba ta kai ta tsawo. Ina fatan an fahimta. Yace haka manzon Allah yake sallah. La Imam San'ani Allah ya kara masa yarda a cikin sharhin Bulughul Maram. Bulughul Maram na wane ne? Na Hujjatul Islam Abi Amirul Mu'minin fil Hadith Ibn Hajar Al-Asqalani ridwanullahi alayhi, shine mai Bulughul Maram. Ina fata an fahimta. To yana da sharhi da yawa, akwai Subulus Salam, akwai Tawdihul Ahkam da shauran irin waɗannan duka nau'i ne na sharhohi. Shi ne ya zo ya haɗa hadisan guda biyu, ya ce gaba ɗaya musulunci ya kamata wannan hadisi shine raji, watan hadisin da ya nuna cewa sallan azhur ana karanta Fatiha da sura ne, sannan kuma raka'a biyun farko, raka'a biyun ƙarshe manzon Allah yana karanta Fatiha ne kaɗai. Ina fatan an bayyana wannan shine aikin da Imam San'ani yayi mana, Allah ya ƙara masa yarda. Yace to wannan shi yasa Imam Malik ya saba ma fatawan Abdullah Ibn Umar. Amma in ba ka ba, ai a farkon, tun daga farkon Muwatta za a yi muka lura za mu ga Imam Malik yana bin shi sau da kafa, yana ɗaukan fatawarsa, saboda jigajigan malamansa almajiran Abdullah Ibn Umar ne. Sannan Silsilatu Zahab na Imam Bukhari wanda ya ɗau ya lakano ta daga Imam Malik, zaka samu tana komawa ga wane ne? Sayyiduna Abdullah Ibn Umar. Ina fatan an fahimta. Amma a nan kaga Imam Malik ya saba mishi, ya koma kan turban wancan hadisi. Wannan yana nuna mana mene? Ashe ma a imma idan ka gansu suna bin malamai, bin malamai da shehinai abu ne mai alkhairi da yawa, amma suna bi ne ala basiratin. Zai iya yiwuwa malamin kila yayi fatawa ko yayi wani abin da kila bai ga nassi ya bayyana mishi ba, sai ya zama na kai ɗalibi ka ya bayyana maka nassi ko ƙarara, wanda kuma ba cin mutunci ba ne gare shi don ba ka yi amfani da wannan aikin nashi ba, ka yi amfani da wancan. Kaga ga abin da Imam Malik ya yi, saboda girmamawa ma da iya adalci sai da ya ruwaito mana, sai da ya ruwaito mana abin gashi mu samu albarkacin mu karanta wannan asar din. Ina fatan an fahimta. Kaga kenan shi yasa a imma da yawa sun samu saɓani. Wasu za ka ga malaman fuqaha sukan ce a ba shakhsiyat suke bi, suna bin hujjan shahidai. Ina fatan an fahimta. Wasu kuma su ce muna haɗa biyun ne, muna haɗa biyun, mu bi hujjan su kuma mu bi aikin su. Duk da su ma masu cewa suna bin hujjan ba suna nufin ba sa bin aikin ba ne, a'a.
Suna da gudunmawarsu a addini. Ina fatan an fahimta. Amma nan Imamu Malik ba shi tare da fahimtar Abdullahi Ibn Umar a wannan, ya ɗauki wancan hadisi wanda ya tabbata ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haka yake sallah, haka kuma jumhurul a'immatul muslimin haka suka ruwaito daga gare shi. Ina fatan an fahimta. A wannan shine malam yake gaya mana, wa kana yaqra'u ahyanan bi suratayn. Wannan kuma mas'alan ta sha bamban da na baya. Kaga nan ya ce ya wa kana yaqra'u ahyanan bi suratayn wa salat, wani lokaci kenan. Kaga wancan wanda aka faɗa na baya jidadin yakan yi haka, amma wannan annabi sai ya ce a wani lokaci kuma sai mu same shi sai ya karanta, bayan ya karanta Fatiha sai ya karanta sura a watan raka'o'i biyun ƙarke a zuhur da la'asar. Watan wani lokaci a raka'o'in ƙarshe guda biyun nan, wani lokaci kuma sai ya ƙara karanta Fatiha, bayan ya karanta Fatiha sai ya karanta sura. Kaga wannan matsalar tana nuna mana kaman ba ko da yaushe yake yi ba. Sannan wasalati din can a raka'a uku na sallar magariba, kaga ai Fatiha ne duk a wajen a'imma ko? To amma wani lokaci akan ji kan karanta sura. Kaga kamar yadda sayyiduna Abubakar as-Siddiq ridwanullahi alaihi yayi kenan. Ka gane? To kenan watan wannan yana nuna maka kila zai iya yi wa matsalan irin yadda sayyiduna Abubakar yayi ne wancan, kila ya karanta wasu ayoyi ne wanda suna daidai da kaman matsayin kunuti ne a sallah. Ina ba ta an bayyana. Kai kuma baka zo ka ce kai kullum bari ka riƙe shi ba, kullum duk sallan azhur da la'asar da wane ne ka ce duka za ka rinka yin su Fatiha da sura ne. A'a, wannan sabanin koyarwan annabi kake yi kenan, da kuma koyarwan magabata sahabbai ridwanullahi alaihim. Ina fatan an fahimta. Yawwa, wannan ya kamata mu fahimce shi. Watan wani lokaci kaga kamar sai na Abubakar, ai shi ma an waito wani lokaci ne. Shi yasa zaka fahimci asala watan asali da ruko da kafuwa akan sunna irin na mazhaban Imam Malik. Yasa zaka ga a mazhaban mu da zaka zo kai sallan mai Fatiha sai ka ƙara sura, saboda irin hikima da ilimi da sunna da ta cika da shi, ba a ce maka a nan kayi abin da ya saba ma annabi. Duk haka ba sa ce maka sai kayi qaba'i, sai ka kawo a qabli ko ba'adi. Ina fata an fahimta. Saboda menene? Kaga duk da cewa ga yanda suka ruwaito, amma saboda kayi aikin da yana dosa ne da Annabi Muhammad, sai suka ga cewa sallar ta inganta, kuma sahabban Annabi sun yi. Domin me? Kai ko kowa bai yi ba, sayyidina Abubakar yayi, ya ishe mu hujja, domin shine siddiqul umma bi ijma'i man yu'taddu bihi min al-muslimin ragama unufihim. Wannan haka yake. Shi sayyidina Abubakar shine siddiqul al'umman la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah bi ijma'i man yu'taddu bihi. To in ko sayyidina Abubakar an ya nakalto mana, shine nakalto mana musulunci da shauransu, gashi khalifan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kuma aka gan shi da addini, a addinin shi abin karɓa ne, addinin shi abin karɓa ne, domin manzon Allah ya lakaba mishi Siddiq. To kaga ko ballantana mu wanda za mu zo. Ina fata an fahimta. Shi yasa Imamu Fakhruddin Razi, Allah ya kara masa yarda, sahibu Mafatihul Ghaib, yake cewa mu akan sayyidina Abubakar Siddiq, ya ce a Fatiha ma sai mu tsaye maka da hujja akan shi. Yace domin Allah ya ce mana siratal ladina an'amta alaihim, ku bi tabarkin wanda ne ni'ima a gare su. Yace idan muka koma cikin Alqur'ani sai mu ji Allah yana gaya mana ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin. Allah, kaga nan an lissafo maka shahidai da shauransu da salihai. Yace to bi ijma'in al'umma, bi ijma'i man yu'taddu bihi, ban ce maka man shazza ba, man yu'taddu bihi min a'immatil muslimin, Abubakar as-Siddiq shine khalifan Annabi Muhammad. Yace to in ka duba wannan aya sai kaga kaman Allah yana ce mana ne ku biyo tafarkin Abubakar as-Siddiq ridwanullahi alaihi. Wannan Imamu Fakhruddin Razi sahibu Mafatihul Ghaib haka ya kawo akan shi. To mu wannan kafana sharafan wa kafana mu bauta ma Allah da fahimtan waɗannan mutane. Ina fatan an fahimta. A Allah ya kara ma sahabban Annabi Muhammad karama, Allah ya kara musu yarda, alfarman Annabi Muhammad. Allah ya bar mu a tafarkinsu da soyayya da biyayya da kyakkyawan addu'a da fata a gare su, alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. A Wannan malam ke gaya mana kenan. To kaga wannan kenan, malam ke ce mana min salatil farida, a sallan farida, a sallan faradi. Don kada kila wani ya ce a to ai kila a sallan nafila ne ke aka ce a wa yaqra'u fi rak'atayn min al-maghrib kadhalika. Haka nan kaga ya gama gaya mana yanda yake sallah, watan a sallan da ake asartawa aka fara mana bayani. Sai ya dawo, kaga wani yaro can yana mana ihu a nan. Sai ya dawo yana mana bayani kuma a nan, ai ya tafi, ai ya tafi. Sai ya dawo yana mana bayani a nan mene a yanda yake yin shi kuma a nan kuma yanda yake yin sallah wanda yake bayyanawa. Wa sallah wanda yake bayyanawa. Yace mana gayi nan mene, ya ce wa yaqra'u fi rak'atayn min al-maghrib kadhalika bi ummi al-Qur'an. Yana karantawa a raka'o'i guda biyu da Ummul Qur'an wa suratin sura. Watan duk raka'a na farko na sallar magariba zai kawo ta Fatiha da sura, na biyu ma zai kawo ta Fatiha da sura. Anan in kun lura an gabatar mana da matsalan wancan ne, sannan aka zo aka gabatar mana da wannan. Ina ba mun bayyana. To Allah ya sa mun dace, alfarman Annabi Muhammad. Sai hadisi na gaba yake cewa haddathani an Malik an Yahya ibn Sa'id an Adi ibn Thabit al-Ansari an Bara' ibn Azib annahu qala صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم العشاء فقرأ فيها بالتين والزيتون. الله. Wannan Imam Yahya ya karbo daga Imam Malik, shi kuma ya karbo mana daga Yahya ibn Sa'id. Wane ne Yahya ibn Sa'id? Yahya ibn Sa'id ibn Qais, Yahya ibn Sa'id al-Ansari, babban malamin nan ko? A shi kuma ya karbo daga Adi ibn Thabit al-Ansari, shi kuma menene ya karbo daga Sayyidina Bara ibn Azib, sahabin Annabi Muhammad ko? Annahu qala, shi ya ce sallaitu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam lil isha, yayi sallar isha da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, fa qara'a fiha bit-tini waz-zaytun. Sai ji manzon Allah ya karanta wa tini waz-zaytun. Ina ba ta an fahimta. To wannan shine qira'a ta sahiha na wannan hadisi. To idan muka koma za mu ga kal'ada Imamu Yahya ya karbo daga Imamu Malik, shi kuma ya karbo daga wane? Sayyidina Yahya ibn Sa'id. Sayyidina Yahya ibn Sa'id ibn Qais ko dan Qais, shine al-Ansari, yana daga cikin manya-manyan fuqaha'u wanda suka rayu bayan sahabbai kaɗan, ba a samu malaman musulunci guda bakwai kamar su ba a cikin garin Madina. Su bakwai ne malamai suka faɗe su. A shi kuma ya karɓo daga wanne? Adi bin Sabit lil Ansari. Shi wannan Adi bin Sabit lil Ansari mutumin Kufa ne. Dan yana da riwaya da yawa akan shi wanda malamai suka ruwaito. Malaman jarh wa ta'dil, malaman likitocin hadisi suka faɗa akan shi, sun ce thiqa ne, sai dai ana tuhuman shi da shi'anci. Ana tuhuman shi da shi'anci, an taba tuhuman shi. Misali, an taba tuhuman shi yayi talaffuzi da wasu irin abubuwa kila wanda yake taba irin mutuncin sahabbai Annabi sallallahu alaihi wasallam da shauransu. Kaga ya shi ma shi wannan Adi bin Sabit ya rasu shi hijira tana da shekara 116. Amma jimin irin wannan taba sahabban kadai yayi a wannan lokacin, malamai sai da suka ruwaito mana yanzu shekara 1000 da wani abu muna fahimta. To duk yanda za a yi, kai ƙoƙari kar ka yarda ka lalata harshenka da imaninka da taɓa sahabban Annabi Muhammad. Kar ka taɓa yarda a rayuwarka. Tsakaninmu da su, wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Mu ayyakan namu da su kenan. Kaga shi a wancan lokacin ne shekara 116 ya rasu, amma har yanzu a cikin turatul Islami sai da aka rubuto wani riwayar rumiya bi shayyi, wani riwayar utuhima bi tashayyu, saboda ya faɗi wani abu wanda imma ya taɓa sahabban Annabi Muhammad, imma ya taɓa Ummul ummahatul mu'minin. Kuma kada ka ce a'a kila sai na taɓa khulafa'ur rashidin, a'a, in ka taɓa ɗaya daga cikin su ka ci mutuncin su, sai malamai sai sun maka hukunci da wannan. Malamai sai sun maka hukunci da wannan. Wannan abu ne wanda dole sai an faɗe shi, saboda menene? Abu ne a turasul Islami, inda za ka karanta musulunci sai an gaya maka wannan. Saboda me yasa malamai suke faɗin mana wannan? Gudun kada menene a samu talassuki na ƙarya a naƙalto maka a ce maka manzon Allah ya ce ka bauta ma Allah da shi akan abin da Allah bai umurce ka ba. Yawwa, abin Allah bai umurce ka ba. Domin malamai sun gaya mana Akzabun nasi ala rasulillahi su ne mene? Ar-rawafida. Rawafida masu kin sahabban Annabi Muhammad. A duniyar musulunci ba a taɓa yin makaryata kamar su ba, a taɓa yin wanda suka kirkiran ma Annabi ƙarya irin waɗannan da ma masu su ƙi sahabban Annabi Muhammad, su ƙi matan Annabi Muhammad. Ina ba ta an fahimta. A kada ka ce bai ai in ba ruwana in ban taɓa waɗannan galibo, a ko guda ɗaya ka taɓa. Saboda manzo Allah ya yi mana gargaɗi, kada ku taɓa su, kada ku yi wannan. Hadisi a Bukhari: la tusubbu ashabi walau anna ahadukum anfaqa misla Uhudin dhahaban ma balaga nisfahu. Manzo Allah ya ce, ka san ko dutsen Uhud, in ka je in aka ije ka a gaban shi sai ka zura abu saboda girma da shauransu. Manzo Allah ya ce ko kaman wannan kaciyar, ko kaman wannan kaciyar fi sabilillah, Allah ya karɓa kenan ko ce to baka kai rabin shi ba, rabin shi. To Allah ya tsare mana harsunan mu, ya tsare mana imanin mu, alfarman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi wannan Adi bin Thabit al-Ansari ya karbo, shi tabi'i ne, ya karbo daga wani Bara'u bin Azib. Shi Bara'u bin Azib sahabin Annabi Muhammad ne, kuma baban nashi ma Azib din sahabi. Kaga wani ni'iman Allah, shi sahabi dan sahabi. Ka gani kamar irin wasu daga cikin misali, kamar irin su Sayyidina Abubakar, zaka ga shi sahabi, baban shi sahabi. Ina fata an bayyana. Daga cikin sahabbai da dama wanda suka samu dama, Allah ya sa duk iyayensu suka musulunta, waɗanda suka zo irin farko farkon. To Allah ya sa mun dace, alfarman Annabi Muhammad. Annahu qala sallaitu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam lil isha, ya ce na yi sallah da Annabi sallallahu alaihi wa sallam sallan isha. Kaga shi da ya ce na ruwaito ba ne, na yi sallah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam salatul isha, fa qara'a fiha bit-tini waz-zaytun. Yace sai na ji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya karanta wattini waz-zaytun. Allah a wannan kenan. To akwai wani riwaya kuma wanda ya zo a cikin kitabu sahaba. A kitabu sahaba akwai wani babban malami a musulunci ana ce mishi Ibn Sikkit. Ibn Sikkit shi littafi yayi kusur da guda akan kitabu sahaba. Littafin duk abin da zai gaya maka rayuwar sahabbai ne da addinin su da addinin da yadda suka bauta ma Allah da addinin da suka nakalto. Shine ya karɓo mana riwayan Waraqatu bin Khalifa. Shi a wannan riwayan Waraqatu bin Khalifa ya ce na ga manzon Allah yayi sallah, ya karanta watini a raka'a na farko, sai ya karanta inna anzalnahu fi lailatul qadri a raka'a na biyu. Ina fatan an fahimta. A cikin littafin kitabu sahaba na Ibn Sikkit. Ina fatan mun fahimta. Akwai kuma Ibn Sikkit ma malamin nahwu. Ina akwai wani malamin nahwu shi kuma babba, yana da littattafai sosai. Ina fatan mun fahimta. To amma a wani hali malaman hadisi suka ce manzo Allah yayi wannan sallah ne fi halati safari, a hali na mene? Na tafiya. To kaga daman sallah a menene na tafiya ana buƙatar a yi ta a menene? A cikin sassauci, ba a buƙatar tsanantawa. Sai sa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai wannan sallah ya karanta watini da inna anzalnahu fi lailatul qadr. Allah. To akwai wani riwaya kuma Imam Bukhari, Allah ya kara masa yarda, ya ruwaito mana ruwayan sayyiduna Abu Hurairata, Allah ya kara masa yarda. Sai na Abu Huraira ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin sallar isha ya karanta idan sama'un shaqqat. Yace wannan kuma ba a hali na tafiya ba ne, a hali na zaman gida. Kaga an zo qisarul mufassal kenan ko? Kaga manzon Allah har a zaman gidan ma yakan karanta daga ƙananan surori irin wannan. To ya kamata dai shi amfanin karatu in mun ji mu dabbaka, amma ba kullum in aka same ka ba duk in zaka yi sallah daga inna ɗaya zaka kautar sai kullu Allah. Yau sai sallan magriba, sallan isha, sallan kaza, kowane sallah ya zama na kai sai wannan. A'a, ya kamata a ɗan rinka ƙoƙari ana yin inda hali a kokoma wasu. Shi yasa in ka duba Imam Shafi'i, ni kan ce shi abin da yake wajibi Fatiha ta fita. Amma idan ya zama na mai sallah bayi da iko ba, ina da bukatan ya karanta Alqur'ani, to zai iya budewa. Su zaka gansu akwai mushaful Imam, wani babban Qur'ani haka zaka an dora shi akan wani abu a masallatan su, kawai kana haka zaka buɗe kana sallar ka kana kallo. Wasu wanda zaka ga suna tahajjudi sai ga suna wannan, wasu kuma suna kiran shi mushafut tahajjud, na tahajjudi ne kawai aka buɗe a gaban liman sai dai ku gaji kawai yana juyawa, amma liman na fara da karatu. Ina fata an fahimta. To wannan ina ganin abin da za mu karanta a wannan karatu namu ne yau kenan, sai kuma mu tsaya mu dan amsa tambayoyin da Allah ya hore mana, wanda ba mu sani ba mu ce Allahu a'lamu, sai kuma sati mai zuwa.
Akwai Fatiha kuma ya karanta sura ya ƙara karanta surori gaba.
A ba komai. Misali, da mutum zai karanta Fatiha sai ya karanta sura ya ƙara karanta sura, babu komi, sallar shi ta yi, ba a ƙabli ba a ko makaruhi ba, babu a cikin sallar shi. Ina fatan an bayyana. Faddal.
Da Allah, wanda sanda ne suka kama shi.
To.
Ya kai wata 2 da cikin sel bai salloli ba.
Sallan gaba ɗaya?
Gaba ɗaya sallolin. Yana son ya sallan amma ba wajen ba inda zai sallan. Allah ya hukuncin sallan shi ne?
To, mutumi ne aka kama shi aka sa shi a sale wata 2 yana ciki, yana so ya sallah ba shi. Da ya gane ma shari'a zai iya yin sallar bil ima inda ya fuskanci alƙibla. Ka fahimta? Bil ima. Yawa, inda zai samu inda zai koda ba ruwa, inda zai samu inda zai taɓa garu ya zama yayi taimama, zai iya yin sallah. Ai wannan. To amma idan ya zama na bai yiwu ba haka, har ya zama na ya fito ya kai, saɓani ne na malamai. Wasu malamai suna ganin sallah idan ta addadu wannan sai dai mutum ya bakin gwargwadon shi ya roƙi Allah, amma wasu suna cewa a'a, in dai an gane adadin kwanaki to ya rama ta. Ya zai rama ta shine idan tunda ba za ta jeru a haka ba, in ya zo zai sallan azhur yau sai ya fara yin na lokacinta, sai in ya tashi sai ya ƙara wata. In ya zo zai la'asar sai ya fara yin sai wanda lokacinta, in ya zo sai ya ƙara yin wata, sai ya dinga yin haka sai ya yi wasu watanni 2. Ina fatan an fahimta. Wannan shine fahimtar da wasu malamai da yawa suka fi ganin haka. Allah ya datar da mu, Allah kuma ya tsare mu fada mu fitina.
Kai maka Allah, da Allah menene hikimar shari'a na kamar wasu sallolin a ce ana so a karanta minti wanda ba fasara, wasu kuma minti 9 ba fasara?
Hikimar shari'a ba komai ne a shari'ar musulunci ake gane hikimar shi ba. Akwai abin da kawai hukuncin shi malaman fuqaha za ka sun ce maka ta'abbudi ne, wata bauta ma Allah kake yin shi. Ka gane? Misali, karanta Qur'ani a sallah, a ce a karanta wannan, wannan ya fi tsawo, wannan yayi gajere, gaskiya wani abu ne wanda Allah ne yake banci sanin shi, ko kuma sayyidina Rasulullahi, ko in ce ni ƙarancin fahimta ta. Ina ba ta an fahimta. Amma idan ka duba littafin babban malamin nan a Sheikh Abdul Halim Mahmud, Sheikh Al-Azhar rahimahullah, yana da littafin Asrarul Ibada, ko da ya tanawulin wato hikimomin da ke kawo wannan, bai kawo wannan a ciki ba. Ina fata mun fahimta. Bai kawo wannan yana daga cikin abin da ya sa ba, sai dai kawai ana lura ne ya manzon Allah ya yi a yi shi. Domin bari in kawo maka wani misali a cikin shari'a ka gani, ba za ka iya cewa ga hikimar shi ba. Misali, idan ka zo a aikin haji, ba akwai hajarul aswad da ake dubawa? Me kake zuwa ka je ka ɗauko kai jifan da shi? Dutse. Kuma me za ka jefa da shi? Dutse. Sannan idan ka zo wajen jifan shi ɗan afuwan nake so in ce, za ka je ka ɗauko dutse ne ko? Abin da za ka jefa da shi, inda aka yi alaman wajen inda shaiɗan ɗin yake, menene? Dutse ne za ka jefa a wajen. Sannan idan ka zo hajarul aswad, me za ka sumbanta? Dutse. To me hikiman shi? Hankali zai riska? Ba zai riska ba. Saboda kawai malaman fuqaha abin da suke cewa wannan hukumuhu ta'abbudi, kawai bautan Allah ake yi. Manzon Allah yayi ayi. Shi yasa zaka ga dalilin haka kuwa wata rana sai na Umar ya zo yana aikin mu, a wani riwayan an ce umra, wani riwayan an ce aikin haji. Da ya zo sai ya zo wajen Hajarul Aswadi, ba sumbanta shi, an fi san ka sumbance shi ko ka taɓe shi ka sumbanta, in ba ka da dama ba kai nuni haka ka sumbanta. Shi da ya zo kai sai ya tsaya a kan shi ya ce kai dutse, maza sun zo kan shi, ya ce kai dutse ka sani ba la tadurru wa la tanfa, ba ka iya cutarwa ba ka iya amfanarwa. Ni wallahi bai san na ga manzon Allah ya sumbance ka, wallahi ba ruwa na da kai ba zan sumbanta ba, amma tun da ya sumbanta ya na iya, shikenan kawai sai ya sumbanta. Ka fahimta? Ka gani? To kaga sai na Umar yana sai ya nuna wa mutane mene watan sumbantan Hajarul Aswad ba wani tasiri yake da shi ba, a'a tasirin shi kawai ta abudi, bauta ma Allah da shi. Saboda menene manzon Allah yayi? In manzon Allah yayi abu kawai ba wani abin nan ba. Ka duba Sheikhul Islam wala na Sheikh Ibrahim yana magana idan ce a aini idan sara khairul khalqi surti wara'a fa in halla yawman fal masiru ba'idu. Ni da zaran na ga manzon Allah ya bi nan to in ce to ni ba bana neman wai me yasa ya bi nan, kawai bi nike yi. Wani wajen kuma zaka ji na ce maka annasu khilafin baina taha wa ghairihi yarahu labibun ghairu aini amai. Yace Allah yanzu kai na zo manzo Allah ya ce kaza, kai ka zo kana kawo min wani wane ya ce wane ce, ina zan ma saurare ka.
Ai ba ai ayan nasu khallul hazla wa muhammadan, ku bar duk wani abu na shiriri ta na menene, ku bi annabi Muhammad kawai. Saboda menene? Wa illa tarawni dahar jadda bura'i, in ba haka ba to za ku iske ni tsakanina da ku sama da ƙasa, ni na bi shi ta. Ka gani? Yace saboda menene? In ka tsaya kana kallon munjin Sheikhul Islami da yake kawo irin wa'annan adiwani, saboda menene? Yace shi kadai ne man Allah ya yi mishi star din shi, wa man yuti'ir rasul faqad ata Allah. Duk annabawa ba wanda aka ce mu haka. Kai tsaye in ka bi annabi Muhammad Allah zaka sa. Sannan alqur'ani ya ƙara ma manzon Allah stam, ya ce mishi me? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan alqur'ani ya ƙara mishi stam, ya ce mishi wa in tuti'uhu tahtadu. Da zaran ka bi annabi Muhammad shiriya ne, shiriya ne. Shi yasa zaka ga Allah ya bautar da sahabban annabi Muhammad. Sai Allah ya ce musu mene? Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Manzon Allah ya fi soyuwa, ya fi a so shi, ya fi fiye da abin da ke ranka. Sannan kuma a wani riwayar zaka ji yana cewa ma min mu'minin illa wa ana aula bihi fi dunya wal akhirah, faqra'u in shi'tum, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Hadisi ne ya inganta ga annabi Muhammad. Manzo Allah yana babu wani mumini face ni ɗin nan na fi soyuwa a gare shi fiye da rayuwarsa da ransa. In kuna son ku gane haka, ku karanta ayan alqur'ani da Allah yake cewa annabiyyu ala bil mu'minina min anfusihim a cikin suratul Ahzab. Ina fatan an bayyana Allah. To a nan sai ka tsaya, su baye sai suka tsaya wani waƙafa, suka ce Allah, to idan ka tsaya ka kalli dan adam, dan adam yana da wasu abubuwa guda takwas su suka fi komai soyayya a rayuwa, su ne ma sirrin rayuwar duniya. Can Allah ya gaya man lissafa na kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtaraftumuha wa tijaratu takhshawna kasaduha wa masakin tardawnaha ahabba. Kaga sai da aka lissafo abubuwa wajen guda takwas. Malaman psychology idan ka duba bincike-binciken su, kamar yadda Shahidul Mihrab yake faɗi a cikin littattafansa, a sayyiduna a Sheikh Ramadan Buti rahimahullah ya ce su suka tabbatar da cewa waɗannan abubuwan guda takwas da Alƙur'ani ya lissafo, su ba su san Alƙur'ani ya lissafo ba, su dai a binciken su ne suka kai ga haka, sai suka ga duk duniya ba abin da ɗan adam ya fi so irin wannan. To in ya fi son irin wannan, ka ƙara mishi da ran shi. Duk duniya ba abin da ɗan adam ya fi so irin rayuwar shi, algaftu mala. To ya aka yi aka ce manzon Allah ya fi soyuwa fiye da ran shi? Ba san in ni ba. Kun gane zaukin abin da nake son ku gane? Kun gane? Ya aka yi aka ce ga wasu abubuwa su takwas shi ya fi so, sannan ga rayuwarsa kuma ta fi waɗannan abubuwan takwas an ƙara su. To amma duk Qur'ani ya zo ya kau da kai akan wannan, ya ce manzon Allah shine ya fi cancanta a so shi fiye da ranka. Kuma sahabbai aka gaya ma wannan. Me ya sirrin? Su baya suka ce a aiko su gano sirrin a nan. Me yasa suka ce Qur'ani yayi ta'abiri da nafsu, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim? Su nafsu ɗin nan barka ganta, ita ce nafsul lawwama, ita ce nafsun ammaratun bisu'i, ita ce nafsun wani lokaci in ta gyaru zaka ganta mutma'inna, sannan ta zama radiya, sannan ta zama mardiya. Ko ba haka ba ne? Shi kuma Maulana Sharif Ibrahim Salih al-Husaini ridwanullahi alaihi, shi kuma ya ce ah to ai bar ma ka ji ta matakin ta, asalin ta daga akalu ne. In ta canza ta canza ta canza sai ta zama kalbu, saboda yawan bubbugawa da aka kira ta da kalbu ta fara gyaruwa. In ta canza ta canza ta canza da kalbu sai ta zamo nafsu. Idan nafsu ta gyaru ta gyaru ta gama duk wannan, ta zamo mutma'inna radiya mardiya, a nan wajen sai ta zamo ruhu. Ita ko ruhi tana da ajaib, dun ko mutuwa ba ta yi ita ruhu, amma nafsu tana mutuwa. Yace to idan ta zamo haka sannan take iya gyaruwa, sai ta shiryatar da mutum ya zuwa alkhairi. Ina fatan an bayyana. Kaga sai ta biyo wajaje mataki da yawa sannan take iya zamo ma mutum alkhairi, sai ta rinka da'ima tana umurtan shi da alkhairi. To shi ko sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idan ka tsaya ka gan shi, sai ka duba hadisin Imamu hadisin da Imamu Hakim ya ruwaito a cikin Mustadrak nashi. Imamu Hakim ya ruwaito manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innama ana Imamu Hakim ya ruwaito Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innama ana rahmatun muhda, ni wani rahama ne wanda aka kyauta da shi ga shiryatarwa. To in ka tsaya sai ka ga nafsu sai ta zama amaratun bisu lawamatun tai kaza ga ta nan zargi menene, sannan ta zo ta gyaru tai wannan, sai ta gama cusa dan adam cikin halaka da bata da bala'i da wannan, sannan take iya samun mishi da shari'a. To shi duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi tun farkon shi masdarin shari'a. Idan nafsu tana umur, lokacin da nafsu take umurni da mummunan abu, shi kuma a lokacin yake fin cusa ma dan adam shari'a da ɗaukar shi ya zuwa alkhairi, da sadar da shi ya zuwa ga Allah, da nesanta shi ya zuwa ga bautan wani abu koma baya a ƙasa, ya ɗaga fuskan shi ya zuwa bautan rabbul ibad. Shi za in ka ɗauka sai ka ga manzon Allah shi ko da yaushe shari'an yake jefa al'umma, shiryan yake samu al'umma, shiryan yake samu al'umma, ba irin na nafsu ba bayan ta gama halakar da ɗan adam sannan ta zo ta gyaru, sannan ta fara samun mishi da shiriya. Shi manzon Allah tun farkon shi shi inqazul bashariya yake. Shi yasa alqur'ani nan sai ya daidai a ta'abirin shi da ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Ina ba ta mun fahimta. To in ka gane wannan sai ka gane lalle ko manzon Allah shi yafi fiye da rayuwar namu gaba ɗaya. Duk a rayuwanka bala'i ne da karisa da shauransu kullum kake ciki, wanda kuma kana faman mukabara ne da nafsu da shaitan da shauransu ko. To kaga ashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi cancanta a so shi fiye da rayuwa, fiye da komi da ɗan adam. Duk wani abu mai tsada ko mai mahimmanci a idanka, manzon Allah ya fi shi mahimmanci, ya fi shi daraja a rayuwarka. Domin shi ya zo don cetonka ne, ya nesanta ka ga wuta, ya sada ka da Rahman Allah gaba ɗaya. Ina fata mun fahimta. Allah ya sa mun dace.
Kamar da suke karanta hadisan nan, to sai kasance ma mutum yana son shi ma ya ɗan yi kasance hadisin, za ka zo ka yi ka kawo isnadin shi, ka ce ga wurin wanda ka ɗauka, ga wurin wanda ka ɗauka, har ya je zuwa ga Sayyidina Rasulullah.
Na. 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 Sallallahu alaihi.
To kamar wani hanya mutum ya kamata ya bi?
Karanto isnadi?
Ya kasance ma za ka zo ka ce ai ga wurin malam Bukhari, saboda in za ka ci wa'innan za ka ga mutane ne wanda sun gabata da daɗewa.
Eh.
To kana so kai ma ka kawo wani malaman ka sun ɗauka.
Allah ga Allah ya taimaki ba ta ji himma. To malam yana magana akan isnadi ne. Misali kamar yanzu ba ga magabata mun muna ta yin musu addu'a, muna karanta isnadin su, muna jin daɗi, muna fahimtar addinin musulunci. Shine malam ya ce to wai shi yanzu irin shi shi ma yanzu yanda yake babban malamin nan, yanzu in ya zo yana karantar da hadisi, ya zai ya ɗauki shi ma nashi ya ce shi ma wane ya karantar da shi, wane ya karantar da shi, har ya zuwa kan sayyidina rasulullahi. To abin da ke faruwa shi hadisi isnadin wannan akwai shekarun da malamai suka ce daga wannan shekaru an gama riwaya, amma ijazan shi ana iya yin shi. Ina fatan an fahimta. Watan ka haɗu da wani malami masani a musulunci wanda an sallama mishi a wannan fannin, ka karanta littafin a gunshi, ko kuma ya ji iliminka da kake da shi na littafin ya gamsu da shi irin shi, ya ɗauki isnadin littafin ya miƙa maka. Ka fahimta? Wannan har yanzu ana yin shi, ana yin shi tabarrukan ne. Ina fata an fahimta. Misali, ni bari in kawo maka misali akan kaina. Ni ɗan almajirin almajiri wanda ba kowan kowa ba. Ina fata an fahimta. Amma akan wannan littafi na Imamu Malik, ni ina da isnadi daga gare ni ya kai tsaye zuwa Maulana Sharif Ibrahim Salih al-Husaini Maiduguri. A birnin Alkahira ni ya laƙana min wannan littafin da isnadi muttasil ya zuwa ga Imamu Malik. Allah ya ƙara masa yarda. Ina jin karatunmu na farko a wannan wajen sai da na karanta isnadin. In kuma Allah ya yi rai da tsawo, in mun gama ma sai mun karanta isnadin, kuma sai kun samu isnadin bi idhnillah. Ina fata an fahimta. A ai wai man jadda wajada insha Allah. Mu da suka ba mu ba sun ce mu narke ki ba ne. A duk wanda ya muwazaba, a mu ma wannan. Sannan a wannan kenan a qira'a har a Qur'ani ma akramaka Allah, har yanzu malaman azhar Allah ya ƙara musu albarka, ya ƙara musu ruko da ya ƙara musu tallabi akan addinin musulunci. Har yanzu suna da wannan addinin. Misali akwai malaman da muka karanta littafin fiqhul Malikiyya a wajen shi. Misali idan ka ɗauki Imamu Dardiri, mai mene mai Aqrabul Masaliki, A gaban kabarin shi, a gidansa, a masallacinsa, a nan aka karantar da mu littafi. Kana gamawa kuma sai a baka isnadin littafin ya zuwa gare shi, gashi yana kabarin shi ana karanta littafin yana ji. Sannan kuma malamin ya ce maka na baka ijazan wannan littafi gare ni, gawa na gawa ne, har a koma ga kan mai littafi. Malaman Misir haka suke. To wannan ɗaya kenan daga cikin littafan da Maulana Sharif Ibrahim Salih al-Husaini ya yi mana ijazan su, wanda kuma akwai wasu da dama daga ciki, amma dai wannan dai shine tukunna. Ina fatan an fahimta. Kai ma za ka iya samu bi iznillahi, amma wannan isnadin shi tabarrukan ne, amma wanda zai taɓa ya koma ga wancan hadisin, wancan an riga an yi. Misali a kiraran alqur'ani, akwai misali al'uwana almajiran ni da ba kowan kowa ba, misali akwai malamai na a Misra wanda da karanta kira'an Imamu Hafsun a wajensu. Akwai Shek Ashraf Al-Husnayn, sunansa kenan, muqimu sha'air din a masallacin Azhar. Haka za ka rinka ofisoshi ba alga su malam, in ka je ma sai an ce wajen wa za ka je, wani malami ne kawai mai kula da abu kaza a wajen addini. In ka shiga kamar ministry take, alga su malam. To shi na karanta alqur'ani a wajen shi. Bayan na karanta hatima ta farko ne ce mun tukuna, sai da na karanta alqur'ani an zaharul qalbi sau uku a gaban. A na ukun ne ya tara mutane, na sa rigar sallah na nema ranar alga su malam, har hotunan ina da shi. A ranar ne ya laƙana mun alƙur'ani ruwayan Hafsu an Asim, tun daga kan shi ya gaya mun shi ya karɓo, ya an karantar da shi alƙur'ani ne ya zuwa ga wane ne, Sheikh Ibrahim Ba'abul. Shi Sheikh Ibrahim Ba'abul wannan mutumin shi ne zamanin shi idan ya zauna, ina zaune a Makka, duk ƙur'anan da ake ba alhazai ɗin nan, idan an rubuta alƙur'ani shi ne mai gyarawa, shi ke dubawa ya sa ya ce alƙur'anin nan ya fita a ruwayan wani, saboda ilimi. Mutumin ƙasar Misira shi ya karantar da shi, kaga shi ne kakana kenan ko? To shi kuma wane ne malami shi? Shi kuma malami shi Sheikh Hamdan. Sheikh Hamdan ɗin nan, Sheikh Hamdan, Sheikh Hamdan ɗin nan shine Sheikh Qurra a cikin ƙasar Misra gaba ɗaya. In aka ce Sheikhul Qurra a ƙasar Misra, shine Sheikhul Qurra a alamul Islami, duk duniyar musulunci, shine ya karantar da shi. To shi kuma in ka ɗaga daga kan shi mutum 28 ne zuwa sayyidina Rasulullahi. To ka gani ma tsakanina da sayyidina Rasulullahi a isnadin wannan kaga bai wuce mutum 30 ba. Sannan na karanta da kai kada in ta faɗi ma san astaghfirullah. Haka muka ta yi almajirci a gaban waɗannan malaman, haka muka yi na ruwayar Imamu Shu'ba, shi ma ɗan uwan Imamu Asim, shi kuma na karanta shi a wajen Sheikh Abdul Qadir. Sheikh Abdul Qadir ya karanta shi a wajen wannan Sheikh Nabil. Sheikh Nabil ya karanta shi a wajen Sheikh Hamazan. Shi ma haka in ka ɗauki isnadin shi, shi isnadin shi ma isnadul ali ne. Isnadin shi bai kai yawan waɗannan ba, kai tsaye zai kai ka zuwa ga sayyidina Rasulullahi. In ya karanta ayan Qur'ani zai ce maka garanti nike da shi, wanda na karanta ya ce haka ne, shi ma haka ya ji daga malami shi, shi ma haka ya ji ga malami shi, shi ma haka ya ji ga sayyidina Rasulullahi. Sayyidina Rasulullahi haka ya ji ga Jibrilu, Jibrilu an Rabbul Izzati. Haka suke karanta shi. Ina fatan an fahimta. To akwai isnadi har yanzu ana yi. Muna fatan Allah ya ja kwanan mu, ya ba mu iko mu raya wannan sunnan, mu waƙa isnadin, mu miƙa ma ƴan uwa al'umman musulmi duk mai so, amma menene jajircewa da dagewa shine hanyar shi. Ina fatan an fahimta. Allah ya sa mun dace alfarman annabi Muhammad. Malamai kamar sai yau da gobe za mu tashi. Kamar sai kullum daga kan ku dai shikenan insha Allah. Ba
Littattafai da mutum ya kamata ya ɗan samu wanda zai guje ma ƙarya na rawa da sauran.
littafan da za ka guje ma irin wannan, ka guje, ka ɗauki littafan malaman Ahlus sunna. Ka ɗauki misali a littafin hadisai, ɗauki Bukhari da Muslim, sai ka koma kuma littafan sunan Abu Dawud, Ibn Majah, Tirmidhi, Nasa'i, Darimi da sauransu. In kuma kana komawa mu a sunnan littafai tabaqat ne. Idan aka ce maka sahihai, sako sahihan shine Bukhari da Muslim. A ƙarƙashin su akwai mene? Akwai kutubus sunan. Shi yasa cewa ka ce sitta siha kuskure ne a wajen malam. A sai dai ka ce kutubu sunan shine Bukhari, shine afwan sahihan Bukhari da Muslim. Wannan Imam Suyuti al-Hafiz ya ce waɗannan littafan guda biyu baicin Alqur'ani babu wani littafin da za a bauta ma Allah da shi a doron ƙasa in ba wannan ba. Haka Imam Suyuti ya faɗa, walaysa fil kutubi Minhuma ba'da al-Qur'ani wa li hadha qaddima. Haka ya faɗi a cikin alfiyatul hadith nashi. Wannan baitan alqur'ani babu littafi kamar su. Ina ba ta fahimta. Sannan wannan kenan. Idan ka dawo sunan, akwai sunan Darimi, akwai Nasa'i, akwai Ibn Majah, akwai Tirmidhi, akwai Abu Dawud. Ina ba ta fahimta. Sannan idan ka koma a siha din ma ba shi kenan ba, Ibn Hibban yana da sahih nashi, sannan Ibn Khuzaimah yana da sahih nashi. Sannan akwai tsarin Musnad, akwai Musnad Abi Ya'la, akwai Musnad na Imam Ahmad. Sannan a siha din ma ka ƙara na Abi Awana, shi ma yana da sahih nashi. Sannan ka koma tsarin musannafat, akwai musannaf na Abdurrazzaq, akwai musannaf na Ibn Abubakar ibn Abi Shayba. Duk waɗannan littafai ne wanda malamai sun tabbatar da cewa musulunci ne tsantsa a cikin su. Haka nan in ka koma malaman fiqh, ka riƙe mazhaban Imam Malik din mu, babu ji babu gani, don madarasa ce wanda take da garanti zuwa ga Sayyidina Rasulullahi. In kana da babban sharabi ne na harkar taskiya, riƙe ɗariƙar Shehu Tijjani, ba ji ba gani, kai tsaye take kai ka ga Sayyidina Rasulullahi. Domin Shehul Islami yana gaya mana akan ɗariƙar Shehu Tijjani, ya ce wallahi rukun auradin Shehu Tijjani kawai, istighfari, wazifa, istighfari, la ilaha illallah, salati ga annabi, ya ce ita kadai tana sa ka kai wusuli ga zuwa ga Allah. Ita kadai yin ɗariƙar wazifa kawai, kai wazifa, kai wazifa, kai lazimi, kai zikirin juma'a, wa'annan uku za su sa ka kai wusuli da Allah. To kana da ɗariƙar Shehu Tijjani, kana da mazhaban Imam Malik, ga malaman sunna sun cika, me kake nema? Ai sai dai kawai ka shiga aljanna insha Allah. Baka buƙatar kawai wa'annan sun ishe ka. Ina ba ta fahimta. To waɗannan su ne iyayenmu da kakanninmu da shauran malamai suka riƙe, muke ta kallon su sun zama waliyan Allah. To saba ma kuma wannan, to wallahi alga kuma jefa kai ne cikin wallahi sittina dahiya, jefa kai ne cikin wani halaka da wani abu can. Mu tsaya ma waɗannan mazhaban Imam Malik din a masharabin mu na harkan ruhi, dariƙan Shehu Tijjani ba ji ba gani. Yawwa. Sannan kuma menene a dariƙan Shehu Tijjani? Ba haƙiƙa ba, alga kuma yawa, ba bauta ma Allah da haƙiƙa ba. Haƙiƙa ba dariƙan Shehu Tijjani ba ne, ba kuma manhajin Shehu Ibrahim ba ne. Yawa, manhaji ne wasu na masu son ransu can. Ya kamata mu gane wannan. Allah ya gane da mu alfarman Annabi Muhammad.
Limami ne ma bai ba da limami kamar ratibi. Sai Allah ya hore mishi sanin kira'o'i haka.
Na.
Irin su wani da hafu sauran Sai zan so irin cikin sallah haka sai yana sassa kira'o'i.
Na. Na. Eh.
A ina sallah sai su wannan kira'a shiga wancan shiga wancan.
Eh.
To sai zan so mamu suke ɗan yin tambaya game da haka ya haka. Sai ke cewa wannan ya inganta ne.
To.
To shi aka sallah yin hakan ya inganta?
A ko da ƙira'a, akwai ƙira'o'i misali guda 10 mutawatirai sun tabbata ga Annabi Muhammad. Imam Shafi'i ya kawo bakwai. Idan ka ɗauke shi da wannan zai zama za ka haɗa ƙira'o'i guda 10. Ina fatan an fahimta. Akwai sugura, akwai kubura. Ina fatan an fahimta. Idan liman ya zo yana sallah, misali a raka'a ɗaya ko sallan tarawihi, misali a raka'a, misali ya zo yana muku sallah, sai ya wannan raka'a da ya tashi sai ya ƙara ƙaro wani ƙira'a daban, babu laifi a ciki. Ina fatan an fahimta. Duk duka an ruwaito ga manzon Allah. Amma misali a raka'a ɗaya ne, sai ya karanta aya ɗaya a wannan riwaya, ya koma wannan riwaya, ya koma wannan riwaya, nan makruhi. Wasu malaman masu ce mamnu'i ne, saboda tashawush ne ga al'umma, kuma nau'i na wargi sai ya shiga cikin alƙur'ani. A in ka lazimci ƙira'a ɗaya, to ya zama na shi za ka yi har zuwa ruku'u. In ka tashi za ka yi ruku'i, za ka canza wata ƙira'a ne, ya zama na tun daga kan Fatiha shi za ka karanta har ya zuwa wancan. Misali yanzu a watan Ramadan, idan ka je masallacin mu Jami'ul Azhar, Allah ya kara mishi haske da ɗaukaka. A Jami'ul Azhar sallar tarawihi raka'a 20 ake mana, algaftu mana. Kuma sallah ake yi da kira'o'i guda 10 gaba ɗaya. Shi limamin da in ya raka'a biyu to kira'a kaza, yana miƙewa zai ce muku dan kila ka a samu iri na ce wanda wani zai ce maka to zan canza, zan yi kira'an ruwayan kaza kuma. In ya ƙara yin raka'a biyu sai ya ce maka, sai ka bi shi 20 ɗin, wallahi baka gaji ba. Saboda su in suna yi ma sai a ɗan zauna, sai a ɗan sha ruwa, sai a yi ɗan wannan, sai a ɗan yi nasiha, a yi wannan, ya kuka ji kaza kaza, sai kuma a tashi.
Sai ka ga dattijai ba, sai ka ga ana rako'i 20 20 da su ba su gaji ba. To amma muna in ka gani sai ka ga mai goma ma sai ka ga ana yi ne ba. In ma ba ya ɗauki mai mazhan mata ɗin nan yana ta yi a gurguje ba, samari ba sa zuwa. Ka gani? To ya kamata don Allah mu gyara masallatan su ma musulmai ne irin mu. Aljanna suke nema, kuma aljanna muke nema, kuma duka iri ɗaya. To kamata yayi in an zo sallar tarawih a ce misali yadda muke a cikin yarshen muke ba, matattara ko mabubbuga na mahaddatan alqur'ani, matasa kuma a ce an raba mana irin wa'annan matasan, mun samu masallatan mu suna zuba mana kira'o'i, wallahi mu cika masallatan mu da irin wannan. Ka gani? Wannan in ka ga misali irin garin Kano sai ka ga ya fi wayewa da irin wannan. In kana Ramadana a cikin garin Kano da tahajjud da wane ne sai ka ga kamar ba abin nan ba. Kuma su ma yadda ya suke jagorancin wa'annan ababen. Amma mun nan mun duk mun bar masu wa'incan. Ka gani? Bai yi daidai ba kuma ba dalili. Ka gani? Allah ya sa mun dace a farman Annabi Muhammad. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Tunda ba ina nufin wai na ce tahajjudi ba ne, salatu tarawih shi ne asali. Tahajjudi in ka ga ka ce ne kai, in ba ina nufin wai cewa na ga cewa wajibci shi ba ne, a da wanda ya ga ne ne hukunci shi hukuncin maulidi a musulunci. Yawa, in dai za ka ce maulidi bai yi ba to ka ce tahajjudi ba bai yi ba. Don yadda shi ma wannan bai da shi, shi ma wannan bai da shi. Kyawun shi malamai suka gani suka tabbatar da shi a musulunci. Ina fatan an fahimta. Yawa, mu fahimci matsala. Yawa.